بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Bari mu ɗan taɓa musu.
Sun gidan rediyo.
Na'am?
Rediyo.
Ban gan shi ba.
Ina Abdullahi? Yana kusa? Yana kusa? Ba mai waye shi?
Bari mu tura mashi mana in yaso.
Ok, ana sa.
Ana iya tura mashi. Bari mu sake recording sabo. Bismillah, fara kawai sai mu tura mashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa musulmi mahalarta wannan majalisi daga wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan Argungu, Argungu Local Government, Kebbi State, Nigeria. Yan uwa masu sauraronmu daga Kebbi Radio da kuma media da saututtuka, maza da mata musulmai, muna yi muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 15 ne yau ko? 15 ga watan Rajab, hijira shekara 1444, wanda ya yi daidai da biyar kenan, 6 ga watan Februari, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2023. Kamar yadda bayani ya gabata satin da ya wuce, muna kan wannan aya hawa a suratul Baqara, aya 208, za mu tashi 209. Satin da ya gabata an yi magana ne akan
Takwas ɗin za a tashi.
Ok, mun tsaya aya ta 207 ko? Za mu tashi aya 208. To, ikira.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wannan aya 208 a suratul Baqara, masha Allah. Daga cikin ahlul ilm rahimahumullah suna cewa wannan aya ta sauka ga Abdullahi bin Salam. Ko da yake Imamu Shaukani rahimahullah yana cewa a Ƙur'ani babu wata aya da ta sauka akan Abdullahi bin Salam radiyallahu an. Amma dai in kun dibi da yawa daga cikin mufassirin suna yawan ba da misali da Abdullahi bin Salam a cikin mafi yawan ayoyi, kamar yadda Allah ya ce wa in kunta fi shakkin mimma nazzalna ilaik ko anzalna ilaik fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik. Da yawa mufassirin suna cewa Abdullahi bin Salam, amma da shi Shaukani yana ganin ba wata aya da ta sauka a cikin Qur'ani wadda an saukar da ita kan Abdullahi bin Salam. Ko da yake yana yiwa don wannan aya misali na ta bayar ba ta sauka ne akan shi ba, cewa an kai fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, ba an ce wai ta sauka ne akan shi ba, wallahu a'lam. Amma dai ba'dul ilm suna ganin wannan aya ta sauka ne dalilin wasu ahlul kitab wayanda suke aiki da wasu ayoyi daga cikin ayoyin attaura, kuma ga su suna aiki da wasu ayoyi a cikin Alkur'ani. Shi kuma musulunci ka'idan shi, idan ƙur'ani ya sauka dole kowane littafi ma a ruhe shi, ba wanda za a ci gaba da aiki da shi kuma sai shi Alƙur'ani. Ba a ɗauka kuma tsohon littafin Allah a dinga kafa hujja da shi, kamar yadda namu zamani har yanzu akwai malamin da ake ce ma mai zabura. Addini bai da wani littafi wanda ya wuce ƙur'ani. Magana mai zabura ko a ce mai attaura ko mai Linjila, wannan duka ba wani dalili akan wannan. An riga an dakatar da su, Ubangiji ya tsara wannan littafi kuma a kan shi za a tsaya. Don haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, don akwai wani asbabu nuzul wanda ba wannan ba, amma dai wannan ya fi zama ingantacce a wuri na, shi yasa na tsaya a kan shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, udkhulu fi silmi kafa. Ana iya karanta shi bi fatahathin, udkhulu fi salmi kafa, ku shiga a cikin musulunci ga baki ɗaya. Abinda ake nuhi a nan, wallahu alam, in dai mutum musulmi ne to babu daman kuma ya raba ƙafa biyu. Wani lokaci shi aiki da abin da ƙur'ani ya ce, wani lokaci kuma ya aiki da wai wani littafi Linjila ko kuma attaura, ko kuma ya ce ai gargajiya ga abin da ta ce, a ce ƙur'ani ya ce, ce a ga abin da gargajiya ko abin da muka gada ko kuma wani son zuciya. Inda mutum ya riga ya zama musulmi to shi musulunci ga baki ɗaya, kowane irin abu ya jingine shi sai dai abin da tsarin da Alkur'ani ya zo da shi subhanahu wa ta'ala, ma'ana magana da Allah ya faɗa. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku kuskura ku bi wasu hanyoyi na shaiɗan wurin aikata addini ko fatawa ko tahdir ko wani abu na tabarruki ko wani abu dai na wata maslaha ta kowace hanya, in dai ba da hanyar ba ƙur'ani ya zo da ita ba, to a batta kawai, musulunci ya riga ya dakatar da ita. Ya ce saboda hanyoyin shaiɗan, duk wata hanya da mutum ya bi wadda ba tsarin ƙur'ani ba to hanya ce ta shaiɗan, shi yasa aka kira ta khutuwati shaitan.
Innahu lakum
Saboda shi shaidan innahu lakum aduwwun mubin. Lalle akan ku ya ku musulmi, in kuna biɗan maƙiyi na gaskiya to shaidan shine maƙiyinku na gaskiya. Maƙiyi ne kuma ƙiyayya ta bayyane, ba ƙiyayya ta ruha-ruha ba, ƙiyayya ta bayyane. Saboda ka Allah ya tallata muku shaidan maƙiyinku ne. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Shaidan maƙiyinku ne, kuma ku riƙe shi maƙiyi. Ta kowane ina kada ka kuskura shaidan ya ƙawata maka abin da zai kauce maka da tsarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Na'am.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
To, fa in zalaltum, idan kuka yi zamiya, ma'ana kuka yi talallabiya ta hanyar bin wata hanyar da ba tsarin musulunci tsintsa ba, abinda ƙur'ani bai san da shi ba ko kuka bi, shine zalaltum, kuka yi talallabiya ko kuka darje abin nan min ba'di ma ja'a madha ma ja'atkum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bayan hujjoji bayyananu sun zo maku.
جاءتكم البينة
Abinda a hujja bayyananniya ita ce abin da ya tabbata daga sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma abin da ya tabbata a cikin nassin Qur'ani. Ana iya ganin wani abu cikin Qur'ani, amma idan sunna bata bayyana shi a haka ba, to mutum na buƙatar binciken fassarar da ya ma ita wannan aya. Dole ne Qur'ani ya zama fassarar shi ta fito daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ko da mutum ya kawo hujja da aya, idan akwai hadisin da ake gani wanda ya zo ya tafi da hukunci saɓanin wanda kaga aya ta faɗa, to fassara aya ce baka bi daidai ba. Domin Alƙur'ani bai saba ma sunna, sunna kuma ba ta saba ma Ƙur'ani. Ba a cewa ga wata aya ta saba ma hadisi ko hadisi ya saba ma Ƙur'ani, a'a, sai dai in fassara da kai ma Ƙur'ani ko fassara da kai ma hadis ya zama na ɗayansu ba fassara daidai kai ba, wannan shi ɗaya ne. Amma dai babu shakka suna tafiya da murya ɗaya. Don haka duk wanda ya talallabiya ya kauce ko ya abin da ya saba min ba'di ma ja'atumul bayyinat, bayan dalilai sun zo musu bayyananu daga Allah daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika
فاعلموا أن الله
fa'alamu, ku sani anna Allah azizun Hakim.
عزيز.
Ku sani duk wanda ya talallabiya ya bar musulunci, ya bar tsarin musulunci, ko kuma kana cikin musulunci amma kana sha'awar wani addini wanda ba na musulunci ba, to wannan yana cikin abin da Allah yake maka tahdhir, yana tsoratar da kai. Don haka ya ce fa'alamu ko wa'alamu, fa'alamu, ku sani shi Ubangiji annallaha azizun Hakim, mabuwayi ne kuma mai hikima ne.
فاعلموا حكيم.
Don haka dalilin da yasa Allah ya dakatar da kowane hukuncin kowane ba annabi sai annabin ƙarshe, ya dakatar da hukuncin kowane littafi sai dai littafi na ƙarshe. To Allah shi mabuwayi ne, ya san abin da ya daidai, kuma shi ne ke da cikakkiyar hikima. Don haka Hakim mai hikima ne. Kuma Allah ya sani in ya dawo ce ma ka yi aiki da ƙur'ani kuma ka yi aiki da attaura, ana samun matsala. Domin daga cikin hukunce-hukunce na attaura da yawa akwai waɗanda ƙur'ani ya zo ya kawo sauƙi a kansu bisa ga halin da ake ɗauke da su a da. A da azumin da mutanen da suka yi ya hi zama wahala bisa ga azumin da ƙur'ani ya taho da shi. Tsalki da mutanen da suka yi, in najasa ta taɓi jikinka sai ka sa duci ko ka sa yuƙa ka karkare fatan nan, wannan shine tsalkin wurin.
Amma da Ƙur'ani ya zo sai ya ce a'a, ai a sa ruwa kawai a wanke ya isa. To kun ga idan mutum ya ce zai cuɗanya littafin da na Allah da na yanzu ya haɗe wuri guda, to zai samu mushakka, zai samu kai ne da wahala. Wa hatta sala, sallolin da mutanen da ka yi da aka zo zamaninmu, Ubangiji ya sauƙaƙa mana abubuwa da yawa na da bisa ga na yanzu. Haka nan ɓangaren aure da dai abubuwa da yawa waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kun ga da a cikin waɗanda suka gabace mu, irin waɗanda suka bauta ma ɗan maraƙe Musa Samiri, menene hukuncin da littafin da yayi? Faqatulu anfusakum. Abinda a hukunci shine ku kashe kawunan ku, shine hukuncin wancan littafi. Amma wanga littafi sai ya zo da hukunci akan tuba, ko kuma ya zo da hukunci akan haddi na shari'a kenan, kuma an ka juya tsarin yadda za a yi wannan haddi. Wa hakaza duka dai aka dibi ibadat ga baki ɗaya, za a ga cewa akwai bambanci tsakanin shari'a ta da wadda ta shafi attaura bisa ga shari'a da Alƙur'ani ya taho da shi. Wallahu a'lam. Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
To, kama an ce me ya hana mutane su shiga musulunci ga baki ɗai, ya zan duk abin da addini ya taho da shi shine iya abin da za su yi, me ya kawo haka? Shine abin da aya take magana a kai. Kama an ce ba wani abin da suka jira sai hukuncin Allah, ko kuma Allah ya taho da kai ne ya tabbatar musu abin da an ka gaya musu cikin Ƙur'ani ko annabi ya gaya musu shine gaskiya. Kaga wani lokaci ko da sun ga gaskiya kuma ba ta da wani amfani. Shine ma'anan fa hal yanzuruna, bi ma'ana ma yanzuruna, hal bi ma'ana ma yanzuruna, babu abin da suke jira ya faru a kansu, ma'ana ya auku a kansu, illa face wani lokaci da attahe. Wani irin lokaci ne? An yi atiyahumullahu fi dhulalin min al-gamami wal mala'ika. Suna jiran Ubangiji ya zo musu a cikin girgije, gamam, wani irin ƙaton girgije shi ake ce ma gamam, don akwai bambanci tsakanin sahaba da kuma gamam. In an ce gamam, wani irin girgije ne wanda yana iya mamaye dukkan sararin nahiyar ƙasa. Girgije ne ƙwaya ɗaya amma yana iya jiƙe Nijar, Nigeria, Benin, Togo, duk Afirka nan. Ruwan girgije guda na iya jiƙe su, shi ake kiran shi gamam. Saɓanin sahaba wanda kuna gona ma sai ya sako da ruwa sha, kafin an jima kuma sai ya ɗauke. Wannan yana cikin bambancinsu. Sai ce wal mala'ikatu, da kuma mala'iku. A lokacin ko mutum ya so ya karɓi musulunci, aikin banza ne. Don me? Don ya ce wa qudiyal amr, lokacin an riga an judgment, an yi shari'a, an kare, ko ka so ka tuba babu hanyar tuba. A ƙarshen aya ya ce mi?
وإلى الله ترجع الأمور.
Wa ilallahi turja'ul umur, zuwa ga Allah ake mai da dukkanin al'amura. To menene wannan aya take nufi da an yi atiyahumullahu fi zulalin? Shine Raddul Adhan ila ma'anil Qur'an, Sheikh rahimahullah ya ce shi yana ganin mai yiwa wannan aya tana cikin ayoyin nan mutashabihai wa'anda Suratu Ali Imran ta yi magana a kansu, wa'anda dai ya kamata mutum ya ɗan yi shiru kada ya dogon sharhi game da su. Wasu kuma daga cikin ahlul ilm Suka ce suna ganin kila abin da aka nufi da ma'anar aya hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-gamami wal mala'ika. Suka ce suna ganin mai yiwuwa abin da ke cikin suratul fajr ne Allah yake nuhi. Waja'a rabbuka wal malaku madha saffan saffa. Wasu na ganin mai yiwuwa tawilin aya kenan. Akwai abubuwa da yawa waɗanda abin nan wace aya ce, suratul an'am ne, aw ya atiya rabbuka aw ya atiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbik.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك.
Na'am. Yawma
يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
qul intadiru.
قل انتظروا إنا منتظرون.
To wannan aya in muka dibe ta ai an'am ko fahal hal yanzuruna, shin me suke jira?
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة
Allah ya ce ba abin da suke jira ya hana su su karɓi musulunci su imani illa an ta'atiyahumul madha mala'ikatu, suna jiran zuwan mala'iku kamar yadda Allah ya ce wal malaku saffan saffa,
أو يأتي ربك
aw ya'tiya rabbuk, ko Ubangijinka ya zo filin kiyama kamar yadda ya ce waja'a rabbuka, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko kuma sashen fassaran ma'anan tashin alkiyama na ayoyin Ubangiji ya zo, shine aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma hitar dabba, ko kuma bullowar rana daga yamma.
أو يأتي
Duka wa'annan suna cikin ta'awilat da ke iya fitar da wannan aya ta suratul baqara da muke a kanta. Shine Allah ya ce to yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, lalle ko ranar da wani ma'anan sashen fassara wasu ayoyi zai bayyana gare mu, shine bullowar rana daga yamma, ko kuma abin nan tsagewar sama, duka yana ɗaukan ma'ana. Ko kuma akwai wata ƙara da za a samu mai tsananin gaske wadda za ta shiga kowane gida a duniya gaba ɗaya, duk inda kake sai gabanka ya faɗi. Mai yiwuwa wannan ƙara ita ce ba'adu ayati rabbik. To lokacin dai da fassarar ba'adu ayati rabbik zai zo, la yanfa'u nafsan imanuha, a lokacin rai imaninta a wannan zamani bai da wani amfani wadda take menene lam takun amanat min qabl, wadda ba da imaninta ta zo wannan rana ba.
لم تكن آمنت
Ranan nan ne ta ga tsoro, ta ga firgita, ta ga bala'i, ta ga tashin duniya da alamu ƙyarara, tauraru suna fashewa suna murmura, duwatsu na cirewa daga ƙasa suna yawo kamar takarda. Abin nan watar jibala hamida tasabuha hamida jamidatun falamma wahiya tamarru marar sahaba.
جامدة مر السحاب.
Lokacin da ka ga duci na horauta, la'alla ka tafi alwasa sai ka gamu da dutsen gulma, duk girma ne ya taso yana tahiya sama. Ko kuma kana tafiya sai ka ga dutsen ga ice rock ya ɓaɓɓake daga ƙasa ya yo yamma yana gudu, shi bai faɗo ba, shi bai fashe ba, bai san inda ya yi ba, ya rikice ga baki ɗaya. To irin waɗannan manyan alamomi na tabbatuwar tashin kiyama in sun zo, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha haira. A lokacin imanin rai ba ta da wani amfani, in dai dama ba ta yi imani can baya ba, wannan tsoro ya ta gani yasa ta yi imani, to imanin ma'ana ko za ta karɓi musulunci ba a karɓi musulunci, ko ta ce za ta musulunta ba a karɓa, ba a musuluntar da ita, babu buƙata, la yanfa, mafi fa'ida. It's late, an makara, it's too late to cry. Na haka ko za ta karɓi musulunci ba za a yadda ba. Aw kasabat fi imani haira, ko kuma ya zamana ranan nan kana da tsibi-tsibin kuɗi, sai ka je ka kwaso kana biɗan miskine ka raba musu sadaka. A ba a karɓar wannan sadaka, in dai ka taɓa yin sadaka can baya, ita ce za ta yi amfani. Amma wannan ranan ko za ka ko ka ce a bari shiga masallaci in yi ta zuba sallah, ba ta da wani amfani, tsoro na kajiya. In dai dama ba ayyukan ka dawo da su kana yi ba ne. Kenan wannan aya min suratul an'am aya ce wadda malamai ahlul ilmi suke ganin ba a ruhe ƙofar tuba, ba wai ƙofar tuba ake ruhewa ba, a'a, abin da ake ruhewa shine ya zama na tun farko baka taho da ba shi nake so in faɗa ba. Kenan ana ruhe ƙofar tuba, amma ranan da wa'anda ake cewa wai ba duk wanda la taqumu sa'ata illa ala ashrafin nas, ashararun nas, ba a tashin kiyama sai wa'anda ke da rai lokacin ashararai ne kurum. Ba ana nufin za a ce ma wani lokaci wanda babu mai imani ba, mafi yawa ashararai ne. Akwai ranar da za a cimma cikin gari ko sallah mutum kai masallaci bai samu abokin da za su yi sallar jam'i tare da shi, za a cimma wannan lokaci. To ina mutane waɗanda unguwanku kuna taruwa kuna sallah, duk sun bar sallah, sun bari. Wanga abin ba wani daɗewa zai yi ba. Yanzu haka ya fara faruwa a cikin duniya. Akwai wurare da yawa yanzu ƙasashen Larabawa da yawa waɗanda in lokacin sallah yayi da ƙyar a samu mutum 7, mutum 10 ku yi sallah, saura duka sun bari. Amma in ka tare shi kace mai kahiri, kuna rikici da shi, don mi shi a wuri ne, shi wa musulmi ne, amma sallah dai abba ya da kullum yi sallah. Sannan a jabatun wata ƙasa ko na Misira, in wallahi an ka ga duk sallah ka hito ka tai masallaci, a yi azahar a yi kira ka hito ka tai, a yi la'asar a yi kira ka hito ka tai, za a sa wa security su dinga lura da kai, anya wai wannan ba ɗan kishin addini na ba. Don haka ya samu baƙafata, musamman Bahaushe, da yanayin da muke nan Afirka maƙotakan Najeriya, sai mu gode ma Allah. Ku diba duk bala'in ga da aka yi cikin Najeriya, har Niger har Zamfara, musulmi ba su bar hitowa masallaci suna sallah ba. Ai kuna ji ga rediyo wata ran a ce masallaci an ka tare su. Gashi sun san akwai barayi, akwai kashi, akwai mutuwa, amma addini ya riga ya ci zuciyar mutane. Sai haga ladan ya hito ya yi kira, ka ga liman sun hito an yi juma'a. Wani lokaci ana gama juma'a ko da aka sallamewa an gewaye masallaci, sai a ce kowa ya zauna inda yake, gaba gare ku a halbe liman, a halbe ladan, sai an halbi mutum 20, 30, babu inda kuka zuwa, an gewaye ko'ina. Amma bai hana gobe wasu su ta wurin nan su yi sallah. Barin ba ku misali da yanzu zuwan da kuka yi tafsir yanzu. Da yawa mutane cikin gari yanzu wani in ba lalura dole ba ya ban ma shiga cikin gari. Saboda mi? Saboda ₦100 ka sai ka hau mashin, 200 ka hau mashin, ko wahala. To amma gashi an ce za a yi karatu kuma ya aka yi kuka zo.
Shi wannan na cikin alama da za ku gane ko da an kai lokacin tashin duniya, wallahi wani sai ya yi addini. Saboda haka wannan aya da ke cikin Suratul Baqara, gaskiya abin da ya fi kyau a ce ba mutashabiha ba ce, domin ga ayoyi abokanta cikin Ƙur'ani suna fito mana da ma'ananta. Amma kuma ka ce Allah ya zo hilin ƙiyama cikin girgije na gamam, ka gani gara kai shiru, tunda dai an ce zai zo, ai ko yanzu ga ai kullun sai Allah ya sauko sararin duniya. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a fassarar ayat Suratul Fajr, inda Allah ya ce wal layli idha yasir. Hadisi ya tabbata cewa Ubangiji yana saukowa a sararin duniya yana tambayar mutane da aljannu wake da buƙata, wake neman gafara, wake da lalura, wake yana tambayar mutane a daidai wannan lokaci. Duk abin da ka roƙa, to ka samu yaƙini cewa akwai ijaba, tunda da kanshi ya tambaye ka me ya dame ka, ka gaya mai. Ko da ma ko ba wannan lokaci ba ka roƙe shi zai karɓa. To ballantana shi da kanshi ya sauko ya ce mi ya dame ka, menene matsalarka. Shi yasa lokacin da ya fi dacewa a tashi a yi ƙiyamun laili, babu shakka ƙarshen dare ya fi dacewa. Kuma kar ku manta hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iji alu salatakum bil laili witra, ko salatikum bil laili madha witra. Ku sanya sallan ku ta ƙarshe da dare, ta ƙarshe ta zama wutiri. Har wani hadisi ya ce in mutum ya ji tsoron fitan alfijir to sai ya yi wutiri. Saboda ka alamu sun gwada kenan ba tsakar dare ake tashi ba a kama nafila. Hadisin da Annabi ya ce fasallo bil laili wan nas niyam, ku yi sallah da dare lokacin da mutane suke kwana. Ai da daddare bai yi kwana da daddare 12n dare da 1 da 2 da 3 bai yi daɗin, bai kai kwana mai daɗi ba kamar wajen ƙarfe 4 zuwa alfijir. Wancan lokaci ya da kwana ya yi daɗi, kuma mutane sun yi ƙyamar tashi a lokacin. Don ko cikin bazara na lokaci akwai libibi, aiko akwai ɗan sanyi-sanyi da mutane za su abin nan. Allah ita halin dai wannan duka fahimta ce ta kowa da nashi, wallahu alam. Menene ƙarshen aya?
وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Wa qudiyal amr. Bangiji ya riga ya hukunci, ɗan aljanna an san ɗan aljanna ne, ɗan wuta kuma an san ɗan wuta ne. Wanda Allah ya nufe shi da imani, walillahi alhamd, Allah ya sa da mu cikinsu. Wanda Allah bai rubuta mishi imani ba, magana ya ƙare. Amma akwai zamanin da ko yana so ya karɓi imanin ba za a yarda da shi ba, tunda an riga an lokacin da za a yi judgment ya auku, wallahu a'lam.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
To shine Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sal bani Isra'ila, ka tambayi su bani Isra'ila ahlul kitab, don duka ayoyin dai suna magana akan abin da ya shafe su ne, duk da haka ya shafe mu baki ɗaya. Ka tambayi bani Isra'ila wai shin kam atainahum min ayatin, min ayati rabbi, ko min ayatin bayyina, halan wai so nawa, how many times, so nawa muka zo masu da ayoyi daban-daban daban-daban waɗanda kowanne ɗaya daga ciki ya isa ya gamsar da su cewa Musulunci ne ya kamata a yi.
آية بينة.
Misali, sun yi zamanin da ake kawo musu manna da salwa, suna sha kuma su ci 'ya'yan tantabari. An yi zamanin da gaba ga idonsu aka ɗau sanda aka daki ruwa, ya yi ƙofa dam dam titi 12. Sun ga wata aya suna jin ƙishirwa. Annabi Musa ya ɗauki sanda ya bugi wani dutse, ya faffashe bulo 12 kan honho 12. Jama'a, duba ayoyi ba ne. So nawa mutum ke mutuwa kamar yadda mutum ya mutu can baya a Suratul Baqara, wani ɗan uwa ne ya kashe shi. Ubangiji ya umarce su, inna Allah ya amurkum an tasbahu bakhara. Very good. So nawa aka yi gashi nan gawa, an bugi gawa da sashen dabba ya tashi ya faɗi wanda ya kashe shi, ba aya bace? Shine yake nufi, salbani Isra'ila, ka tambaye su wai shin kam atainahum, so nawa mun ka zo musu da ayatin bayyana, ayoyi bayyananu, wa'anda kowace ta isa ta sa mutum ya karɓi musulunci, nawa an kai? Sai ce
ومن يبدل نعمة الله
wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya musanya ni'imar Allah. Ni'imar Allah huna al-islam, domin ni'ima mafi girma da Allah kai ma ɗan adam yayi ka musulmi. Wallahi ko a yi ka musulmi kuma a dawo a yi ka da aƙidan ahli suna, wallahi ka yi arziki. Domin ita aƙidan ahli suna abin da a tabbacinta, babu wata ibada da za ka yi bid'a ta shiga. Ballantana ka haɗa tarkon hadisin Aisha radiyallahu anha, man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. In dai kana bin aqidan ahli sunna, to duk ibada da za ka yi sai ka tambaya sunna ce ta ce a yi, hadisi ya ce a yi, sahabbai sun yi. Kaga in ba su yi ba, mi za ka yi? Ba ka yi. Da ruwaya na gaba, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda ya aikata wani aikin da ba umarnin Allah da manzo ciki, an maye mishi, ba a karɓa mishi. Da hadisin aballah an yaqbila amala sahibul bid'ati hatta madha, hatta yada'aha. Duk da ban tabbatar da ingancin wannan hadis ba. Allah ba ya son aikin mai yin bid'a. Saboda haka, amma in kana tafiya da aqidan ahli sunna, za ka shiga cikin wani ƙangi. Ko da abu na da kyau a zahiri, ba za ka yi ba sai in ta tabbata, ya tabbata daga annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kan shi, ko almajirai ne, sahabbai sun yi, bai hana su ba, ko ya faɗi da baki ne. Duk wayannan su ne hanyoyi da addini yake inganta. Don haka wa man yubaddil ni'matallahi madha min ba'di ma ja'atu, duk bayan abin nan dalilai sun zo mishi, ma ja'atu madha.
من بعد ما جاءته إن الله شديد العذاب.
Na'am, wa man yubaddil ni'matallahi, very good, min ba'di ma ja'atu, duk wanda ya musa ni'imar Allah, ni'imar Allah huna al-islam, min ba'di ma ja'atu, bayan ta zo mai, bi ma'ana hakamul islam, hukuncen hukuncen musulunci, tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji, arkanul iman, ihsan wa hakaza.
نعمة الله بعد ما جاءته
Da gangan mutum ya san ga tsarin musulunci da addini, wallahi in ba dai mutum ya halaka ba wa da za ka yi. Mala'ika Jibril ya zo ya karantar da sahabbai musulunci, yana ma annabi tambaya, annabi na ba shi amsa, har sai da ya karantar da shi, da ya tahiya sai annabi ya ce, a tadari mani sa'il, ko a tadaruna mani sa'il, kun san mai tambaya? Qalu Allah wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo mafi su ne mafi sani. Qala huwa Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, mala'ika Jibrilu ya zo muku yana karantar da ku addinin ku. Wannan hadisi kadai in mutum ya fahimci ma'ana tai, ya isa ka gane addini, kuma ya isa ka san cewa addinin ka na ƙwarai ne. Abinda babu ciki kawai kai ta batun shi. In bayan da shirin shedan mi an da kawo ma mutane yaye yaye. Ga waɗanda Allah ya ba aljanna tun a duniya ba su yi wa ga ibada ba. Annabin da an ka aiko da Ƙur'ani ba su yi wa ga ibada ba.
Kamar yadda an ka tambayi wani babban malami, sai ya ce ai ta wannan ibada ba dole ba ne, ka yi wadda an ka sa ka ta farilla, shi na za ka ɗan ƙaƙƙara don ka ɗan samu ƙari. To ai ƙarin na a halaka, don akwai raina Allah ciki. Ai wai ka yi wadda ya saka, ina ka yi wadda ya saka? Wasan iyaka abin da ba mu da yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ga Sha'aban yana zuwa, yana yin azumi sama da kwana 20, yana azumi cikin Sha'aban. Duk Litinin da Alhamis manzon Allah na duniya azumi gare shi. To balle sallolin da yake, sallah nawa ya kai? Kai ko kwata ba ka yi ba, ka tashi kana cewa wai in kai abin da an ka sa ka kuma ka ɗan yi ƙari ƙari don ƙarin lada. To ai ƙarin ladan nan tun da ba a sa ka ba shi abbala'i. To Allah ya shiryar da mu.
Inna Allah shadidul iqab.
Fa inna Allah shadidul iqab. Duk wanda ya baddala addini, ya baddala musulunci, ya baddala sunna, ya aje matsayin bid'a, ya baddala aqida, ya shigo da abin da shari'a bata sa shi ba, to a sanar da shi haƙiƙa Ubangiji mai tsananin abin nan azaba ne, shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Don haka mutum ya tsaya baki inda aka tsaye da shi. Ku dibi Abdullahi bin Umar, matashin sunna a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana bayan wucewar Annabi ya tai wani masallaci yayi salatu tarawihi ga Ramadan. Kawai bayan ladan ya yi kira sai ya kama sallah ta zo, malan ya zo. Iya kuma ladan ba liman ba, irin wagga da muka yi in Ramadan ya yi, kana jin su cikin masallatan gargajiya, mai son sallah da liman ya gaggauto. Bayan ka yi kiran sallah ya ce ina takalmina, ku ba ni takalmina, wallahi ni ba ni sallah masallaci yan bid'a. Akan wanga abu ɗai ya ce shi bai sallah masallaci yan bid'a. Kuma ladan na adda irin wanga karambani. Amma gashi nan mu yanzu in ka ce kana son ka gawa da mutane abubuwa an kirkiro su, Allah da ya shiryar da mu. Na'am.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
To, zuyina lilladina kafaru, an ƙawata ma waɗanda na kahirta wa ana kahirai, an ƙawata musu mi
Hayatu.
alhayatid duniya, an ƙawata musu rayuwar duniya. Don da yawa mutum in ya komi addininka in ya ga baka da kuɗi ganin ka cike Allah ma ya wulaƙanta ka. Akwai masu ganin haka nan. Akwai mai ganin ka wulakantacce tunda bai gane ka da kayan duniya na alatu ba. Shine Allah ya ce duk mafi yawa kahirai an ƙawata musu ita wagga rayuwa ta duniya, an ƙawata musu sha'awata. Wa yaskharuna min alladhina amanu, suna izgili ga waɗanda suka yi imani.
Min alladhina
Ko a jama'a batun cikin anna, wallahi so da yawa za ka ɗan yi wankin ka, ka ya guga ka, ka ɗan samu ya sutura ka shigo jama'a, sai ka ga ɗaya wani babban mai kuɗi sai ya gamu da kai sai ya ce, ah, ustazu dai, ustazu fa kuna jin daɗi ha, ai yanzu kuɗi wallahi malamai adda kuɗi yanzu. Kuma wallahi ɗan iska ya tabbata 1% wallahi baka yi arziki ne ba. Izgili kawai, wai dariyar ka yake, yana dariyar ka ne ko ustazu ka ustazu ana jin daɗi. Wani ma sai ce ka wanga ciki naka. A'a, na farko dai wagga magana da ya ma shi na taimaka ma. Ka san tun da ya ma wagga magana ka san ba ka dibin ya taimaka ma.
na kashe taimaka nan ma.
Kuma magana ce ta don kashe taimake ka. Na biyu kuma ya zolaye ka.
Allah shiryar da mu. Wato ba daidai ba ne mu dinga ɗaukar ɗabi'u waɗanda kahiran Yahudawa, kahiran Nasara da kahiran mushrikan Larabawa an ka sani da ita, mu musulmi mu ɗauko ta muna yi wa mu ba daidai ba ne. Ku dibi sharhin, ban fassara shi ne duka ba. Shi sharhin fa yana nuna duk wannan kahirci ne fa. Ka wanga irin geme, kai wai kai wanga geme kamar sabuwar shuka, kahirci ne. Ko a ce wanga wando fa yadi halan bai ishe ka ba, wai shi da sunan tobashin kana. In yadi bai ishe ka ba, mutum yin ƙara ma. Duk kahirci ne wallahi. Duk abin da yake ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakka yi wasa da mutum na suka wannan abu. Wallahi yanzu aikin kana lalacewa. Gari shi ma da kace mishi ustazu kuna jin daɗi, kaga ba a ce ma kahiri, wannan dai haram ne kai. Amma in ka soki geme ne ha, kaga akwai matsala. Shine subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yaskharuna min alladhina amanu, suna izgili ga waɗanda suka yi imani. A wata 6 da suka wuce ne, ina jin ko ya kai shekara ɗaya, manyan 'yan siyasar Najeriya sun yi wani taro, suka shawarci juna cewa tun da dai yanzu mutane sun koma jin maganan malamai, don haka abin da ya kamata duk wanda ya san yana taimaka ma wani malami wallahi ya bari, ku daina taimaka musu. In zaɓe ya yiwo kusa, sun ji yunwa sun wahala, dole in mun ka ba su kuɗi duk inda mun ka ce a yi canza a yi. Najeriya an kai wanga mitin. Ko Sheik Daura da ya zo nan wata walima ta ƙarshe ya sake maganan nan, ina ji ne da shi da Farfesa Mansur sun sake jaddada maganan nan. To wannan shine abin da yake faruwa. Ko lalura ga da kun gani ta canjin kuɗi, ba wai kuɗin ababu ba, amma kuɗin waɗannan da sun ka sace mana kuɗi ba a yi musu canji ba. Sai an yi musu canji sun ƙoshi, sannan mu masu ɗan 30,000 100 a biyo bisa gare mu. Lokacin nan gidajenku duk kun sai suwa musu, abincin ku duk sun saye. Shi kenan daidai abinci ya yi tsada, ba ku da kuɗi, su ko suna da. Duk wanda adda hannu Najeriya da guri na son shi azabtar da mu, Allah ya isan muna. Duk wanda ya ɗau wani mataki, kowane irin mataki ne don shiga dai 'yan Najeriya sun matsu, sun wahala, sun tagayyara, Allah ya isan muna. Ai muna da Allah. Saboda haka musulmi, wallahi ku gyara aƙida ku da Ubangiji, ku sha mamaki. Ku gyara ɗabi'unku da ayyukanku da halayyarku, na'am. Ku kyautata tsakaninku da Ubangiji, wallahi ku sha mamaki. Ko yanzu ga Allah ya gwada muku aya. To Allah ka shiryar da mu, ka kuma shirya mana da shugabanninmu gabaki ɗaya. Me kace gaba?
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Walladhina taqaw, wa'anda sun kai taqawa, ma'ana sun ka bi shari'a. Kun gani gaggawa ce mun kai, ashe Qur'ani ya faɗi da kai ne. Wa'annan da aka wa izgili saboda suna talakawa, ba su da gata, ba su da kuɗi, addini ɗaya a gare su sai imani, ana musu izgili. To shine Allah ya ce a gaya musu walladhina taqaw, wa'anda sun ka bi doka Allah, sun ka ji tsoron Allah, fawqahum yawmal qiyama, su za su zama saman su ranar alkiyama.
فوقهم.
Su ne ke da daraja, ga su da kambu da siffofi na daraja da ɗaukaka. Allah ya sa da mu a cikinsu.
الله يرزق من يشاء.
Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah shi ke azurta wanda ya ga dama Ba tare da ya lisafce yawan arzikin da ya bashi ba. Ranar alkiyama in Allah ya baka aljanna ya zuba kayan da a ciki, kalkuleta ba ta iya kirge yawan ni'imar da an ka zuba ma cikin gidanka na aljanna. Shine yake nuhi da yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, yana azirta wanda ya ga dama ba tare da lisahi ba. Amma Maryam ta gaya ma Zakariya alaihi salatu wassalam, Maryam alaihi salatu wassalam ta gaya mai cewa inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, domin wanda ke ciyar da ita shine Zakariya alaihi salatu wassalam. To yanzu ga ta da abinci kala-kala irin wanda duk duniya babu iri ne. Ya Maryam, anna laki hada, ina ki samu wannan? Qalat huwa min indillah ya'tini bihi min aljanna. Tace daga Allah ne, yana kawo mini shi daga aljanna. Tace ma inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Bari izgili ga wanda ka hiya jari, bari izgili ga wanda ka hiya albashi, bari izgili ga wanda ka hiya dan wadata duniya. Albashin ka ya ninka nashi so 30, ka dawo kana dariya ta yayi dan wanki ne, yayi ya guga ya hito don shiga jama'a, ka dore mai izgili, wani kuna jin daɗi. Wallahi ku bari kan mutum shi halaka. Wannan abun ba daidai ba ne, kuma wulakanci ne. Ko kuma wani sai ku wani kuma kaza za a ci yau, wani hadda nama an ka sau, bayan ko kai ga naman can gidanka ya rube, kowa bai ci, ya yi yawa. Ka dawo ka ga wani da ɗan ya takarda ta ya ɗan dudun kulo zai na gida. Wallahi ku bari, ku ba koyi da kahirai, ku ba koyi da Yahudu. Kun ga Allah ya kyace su, to kada ku yi aiki irin nasu, bai dace da ku ba, don ku musulmai ne. Dama tun farkon darasin ya ce ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Ma'ana irin harakar da duk kahirai ke, kar ku yi ta'allankantu da ita. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna amfani da wannan lokaci mu gabatar da godiya ga 'yan uwa musulmi wayanda suka ba da haɗin kai ga ɗaurin auren Malam Bashir Umar wanda aka yi kan Giwa. Babu shakka ahli sunna sun gwada ahuwa ta musulunci, an gwada 'yan uwa ake gaskiya. Wannan abun ya birge mu sosai. Wasu sun ba da motoci, wasu sun ba da kuɗin shammai. Probos na COE ya ba da mota, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa kafara ne da dai kowa da kowa, kowa ya ba da gudunmawa, Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akwai tambayoyi guda biyu. Gurin zaman tahiya, limamin sa ya miƙe tsaye.
To ina tsammanin mun yi don a yi koyi da shi, don ma mutum mutane sai ya ce fa'iza kabbara fa kabbiru, in ya yi kabbara ku yi kabbara, fa'iza raka'a farka'u, in ya yi ruku'i ku yi ruku'i, wa idza rafa'a farfa'u, in ya ko kuma ya ce wa idza sajada fasjudu, in ya yi sujada ku yi sujada. Saboda haka masu ƙara addu'a, ko da baka gama tasbihi da ya kamata ka yi ba a cikin sujada, annabi ya ce ku yi ƙoƙari a cikin sujada wurin addu'a. To ko da baka kai gaba inda kake son ka kai ba, ka yanke ka bi liman. Kuma akwai wani hadisi mai ban tsoro wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daidaita sahu, wala taktalifu, kada ku saba ma juna, fa taktalifa qulubakum, saboda in kuna saba ma juna a cikin sahu, zukatanku za su sassaba. Za ka ji kuna sallah masallaci ɗaya da mutum amma ba ka ƙauna ta. Da yawa lokacin masallaci ne rashin daidaita da yin sallah tare. Wannan sahu da kaga an samu na yi ka hada da ka hada, hikimar shi shine zuciya ta ake son ta yi daidai da zuciyarka. Yadda nike son ka ka ji kana so na. Don haka yasa sassaɓa wannan da kuka yi ba daidai ba zai kawo ƙiyayya. Kun ga akwai ban mamaki, kana rikici da mutum, kana gaba da kana zagi ne, amma an tambaye ka don Allah wani mi an kai ma, ba ka san mina na an kai ma ba, sai ka dambala ɗaya ka ce kai ka bai so na. To in bai son ka, kai ka so shi mana, ba an huta ba. Saboda haka ku bar sassaɓa mu juna a sallah, kar ya jawo muku ƙiyayya da juna, kuma wannan saba ma sunna ne.
Su kuma limamai su yi ƙoƙari su cika ruku'i da sujada, su sani wasu na bayan su. Don haka maimakon ka yi tasbihi uku, ka ƙara su su kai biyar, domin su ba su yin kabbara sai ka yi kabbara, kahin su yi kabbara su yi ruku'i ka samu tasbihi ɗaya ko biyu ka yi. Don haka sai ka gurgusa su zuwa tasbihi biyar don su samu koda uku su yi waɗanda zai zama ruku'insu dai ya yi kyau.
Na'am, Allah saka da alkhairi. Sai tambaya ta ƙarshe ya ce, wai meye hukuncin ko asalin dunkule hannu wurin miƙewa tsaye a sallah?
Wallahi ni har yanzu ɗalibi nake gaskiya game da wannan, domin kamar yadda kuka sani, ban sani ba wa'azin ƙasa na Kibiya ya kai shekara ko 20 da nawa ne, na yi wani kasir wanda na fassara ajanu. Hannu ce yadda mutane suka ɗauki fassara ajin ko ajanu, ni ha fahimta na ba haka yake a larabci ba. Domin ajanu ma'anar shi asali itimadu alal yadi, dogaro da mutum ka yi da hannu idan zai miƙe tsaye daga zama ko daga sujada zai miƙe tsaye. To ko da sanda, in kun dibi Manjud za ku gan shi, ko da sanda ya riƙa hannu ne ya riƙe ta ya tokare ƙasa ya miƙe tsaye, to ya yi ajanu. Don abin da asalin ajanu nan ya zamo ƙarhin gwiwa ta fara zabura ta bar hannu ƙasa, shi kuma hannu ya zama shi ne las wanda zai cicciɓe ka zuwa ina, zuwa sama, zuwa tsayuwa. Wannan shi ne ajanu. Amma na yi ƙoƙari Makka da Madina, na yi sallah tare da su Bafarawa bayan manyan limaman nan na Saudiya, don in ga wace fassara suka ɗauki ajanu. Tabban wallahi ni na ga limamin harami yana dunkule hannu ne. Wallahi na gan shi ba ɗaya ba ba biyu ba, na ga limamai suna dunkule hannu in za su tashi tsaye, sai su dunkule hannun nan dungura shi ga ƙasa, domin suna fassara ajanu kamar wani asalin shi kamar wani abu ne wanda ake kwaɓa gari. Shi ko gari ana kwaɓa shi, ai dole a dunkule hannu haka ko? Sai suka ɗauki abin da ake nuhi kenan. Akwai masu sharhi ma da suka yi rubutu akan wannan kalma, amma dai gaskiya har hoto suka nuna dunkule hannu suka ce. Saboda haka amma ni gaskiya ni ban gamsu da wannan ba, kuma ban ƙaryata wannan, domin na dai gamsuwa da abin da Malikiya ta rubuta. Malikiya ta rubuta inda ka tashi tsaye ka dogara ga hannuwa, amma ita cewa ta yi ka shimfiɗa hannuwan ga ƙasa sai ka miƙe tsaye. Don haka tunda duniya ta samu matsala wurin fassaran ajanu, to don Allah kar mu ɓata sallar juna, kada kuma mu zargi juna. Har Misira na lura da manyan malamansu akwai masu dunƙule hannu, nan Najeriya nan ma masallaci na ga da yawa suna dunƙule hannu in za su tashi. Mu dai za ka ga shimfiɗa muke yi, to ba mu iya fatawa mu ce wannan ya yi daidai wanga bai daidai ba, saboda kamar yadda kuka ga fassarar Fatiha ga sallar jahariya, duniya ta rabu biyu. Wasu na cewa in liman na karatu bayyane kada kowa ya Fatiha, wasu kuma na cewa in liman na karatu bayyane sai dai ka yi Fatiha amma a sirce. To ala ta halin wanga rikici na ilimi ba a iya warware shi zama guda, tunda duniya ta tahi a kai ne, sai dai abin da zan cewa wallahu alam. Amma ni dai na yi son in ɗauki fassara da Malikiya ta yi da fassara dogaro ga hannu in tahi tsaye ba da dunkulewa ba. Amma in ka dunkule ka tashi, ni dai ba ni ganin laihinka. Na wa alaikum salam.
Ina tambaya a cikin karatun ko wasu ana samun rudani a lokacin da ka faɗi lokacin da ya kamata mutum ya tashi cikin dare ya yi ibada.
Eh. Eh.
Wasu na waɗin ƙarfe 2, wasu na da to kaga mu muna nan ya kamata mu sani malamin ya gaya mana actual time da ya tashi.
Babu actual time.
Kowane lokaci ka tashi.
Abin da yasa babu actual time, Qur'ani cewa yi tatajafa junubuhum anil madaji ko
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Wannan aya ita ce take tahiya har yanzu, kuma hadis haka ya zo da ita masu wasallu bil laili ko wan nas niyam. Aya ta ce sassan jikinsu na nisanta gado, suna zuwa suna kiran Allah, suna kuka, suna neman shi gafara. Sai aya ba ta faɗi lokaci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo fassara Qur'ani sai ya ce wasallu bil laili wan nas madha niyam, ku yi sallah da dare mutane lokacin da mutane suke yin bacci. Wanda ya ɗauka ayar Qur'ani suratul Muzammil, inna rabbaka ya'lamu madha.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Wallahu Ba dai mun dai dan wahal sai ba aiko yanzu. Wannan aya bai kamata a yi fatawan magana sallar dare da ita ba, amma ana iya wa'azi da ita. Dalili saboda wannan aya ko da an ka saukar da ita ba a wajabta farilla ba, don haka tsarin wancan nafilar dare ba ta zo ba. Aya tana ba da labari kahin annabi ya Isra'i da Mi'raji a saukar da hukuncin hamsu salawat. Allah ya ga abin da sahabbai ka yi na raye dare da yawan nafilfili. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli wa nisfahu wa sulsahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar alima an lam tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ard yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min. Ko ba shine ba har zuwa ƙarshen aya. A wannan aya mu dai koma mahadisai mu warware fatawan yafi, tunda wagga makiya ce ba madaniya ba ce. Hadisan duka madaniyas ne, an yi su ne a Madina. Annabi ya gaya ma Abu Hurairah radiyallahu an da ya umarci sahabbai su jinkirta wutiri har zuwa ƙarshen dare. Na tuna akwai wannan hadis. Sai ya ce ma Abu Hurairah, amma kai kada ka kwanta sai ka yi wutiri. Dalili saboda Abu Hurairah yana shagaltar da yini wurin me? Wurin hadda hadisai. Kenan in ya kwanta yana ta iya tashi da dare, sai an ka ce mai shi yi wutiri kahin shi kwanta.
Ku diba Alkafi ala fiqi Imam Ahmad, za ku ga wannan hadis. Saboda haka abin da ya fi zama thawaba shine mutum ya ɗauki dare na ƙarshe wanda da gare shi sai alfijir, ka ruhe wutiri da shi. Amma yaushe za ka farawa? Sanda kaka iyawa, babu haddadewa. In ka ga dama tun ƙarhe 10 na dare ta zubawa, in ka ga dama fara 11, in ka ga dama 12, in ka ga dama 1, in ka ga dama 2. Amma ana son ka daure ya zamana kafin alfijir ya fita ka gama. Saboda hadisin ij'alu akhir salatukum bil-layli madha witira, ku sanya abin da a sallar ku ta ƙarshe ta zama witiri. Ina tsammanin kun karanta sifati salati nabi, za ku ga akwai hadisin da ya zo da cewa wata rana annabi yana yin raka'a huɗu ko sai ya sallame ya zauna ko can wani lokaci kuma ya tashi ya koma yin wasu huɗu. Ko ba babu wannan ruwaya? Akwai wannan ruwaya. Kenan ya nuna mutum na iya yi farkon dare, yana iya yi tsakiyar dare, yana iya yi ƙarshen dare. Wannan bai da hukunci na tsayayye a cikin Ƙur'ani gaskiya. Haka nan ga hadisi babu ko koyi da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaskiya babu wannan hukunci muayyan. Amma dai kada a ɗauko wannan aya nisfahu wa sulsahu, kada a yi hukunci da ita domin aya ce shafaffa. Idan ba a lura da ayoyin da sun ka shahe da wanda an ka shahe, to ana iya samun fatawa ba daidai ba gefen Qur'an. Wallahu a'lam. Mai yiwuwa ka ɗan fahimci wani abu. Na'am? To saboda ka yi ta gwargwadon kai dai ka yi ƙoƙari kada alfijir ya hito, ka yi abin da kaka iyawa. Daɗa farkon dare, tsakiyar dare, ƙarshen dare, amma wa sahihu wallahu a'lam ƙarshen dare yahi. Saboda ma'anar Ƙur'ani da kuma ma'anar wasu hadisai.
Sallu ala nabiyil karim. Yan wasu ya haƙuri saboda an riƙe mutane a yi sallah. Allahumma salli ala Muhammad.